Assalamu alaikum, barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku sabon ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A gaskiya duk wanda yake kallon tashar mu ta Kaita Online Tech kuma ya san cewa yana so ya samu kuɗi ta harkar intanet ko kuma ta cryptocurrency, Minelab ita ce abin da ya kamata ka zo ka registration. Ba tun yanzu nake gwada muku Minelab ba saboda ingancinta da kuma yadda ake samun Bitcoin da ita, sannan kuma za ka iya ka da abunka zuwa, wato ka maida shi zuwa dollar. A kowa dai ya san cewa yanzu yanda dola take tsada a Najeriya, sannan da komai da komai, da dala ka 16 kacal ta isa, a kowane sati za ka iya ka samu 3 point something dollars a cikin wannan Minelab din. So da ka ji kana samun 3 point something dollars, yan lokaci ne kaɗan ka mai da wannan 3 points, ka mai da wannan $16 ɗin taka da ka sanya. Sannan kuma a wato capital ɗinka yana nan, duk lokacin da kake so zaka iya zuwa ka cire capital ɗinka, ka tsaye da contract ɗinka, ka cire capital ɗinka, ka cire kuɗinka gaba ɗaya. Ban san me yasa ba, akwai kimanin mutum a 200 da wani abu waɗanda suka registration da Minelab, amma kuma mafi akasarin su duka duka mutum 21 ne suka yi depositing a cikin Minelab. A koda yaushe mutane sun fi son su je su depositing a cikin wato platform wanda ɗan kaɗan ne kawai da ya fara sai crashing. Minelab da kuke ganin su, wato half free sale na token ɗinsu suka yi, wanda suka gama free sale ɗin duka duka cikin kwana 2. Suka buɗe free sale kuma suka gama shi cikin kwana 2. So wannan zai ƙara baka tabbacin cewa Minelab a shirye suke, sun shirya ne domin a wato a samu wato alkhairi da su. Don haka idan kana kallon wannan bidiyon, ka kasance cikin masu sa'a na waɗanda ke harkar cryptocurrency kai tsaye. A cikin wannan mutum 270 din, ku duba ku gani, duka duka mutum 21 suka zo suka yi depositing, wanda kuma na san duk wanda ya depositing a lokacin da na kawo Minelab yanzu ya riga yana cikin X1 ko kuma yana cikin X2. Bi ma'ana idan ka sanya $100, to yanzu kuɗinka ka cire kusan kimanin $200. Idan ka sanya kuma $200, to yanzu kimanin ka cire kusan $400. So gaskiya wannan miner ce mai kyau, a shi yasa ku ga duk kwanan nan babu wata miner da na kawo wadda nake magana akan ta kamar Minelab. Don haka idan baka taɓa ganin bidiyon da muka yi akan Minelab ba, akwai bidiyo da ne kala-kala akan Minelab a cikin wato Telegram channel namu, sannan kuma akwai bidiyo ne kala-kala akan Minelab a cikin YouTube nawa, zaka iya zuwa kalla. Sannan idan kana so ka registration, akwai link din Minelab a ƙasan wannan bidiyon. Wannan record ne na irin withdrawal da ne a cikin Minelab. Gashi nan na cire $15, nan na cire 160 something dollars, nan na cire wato $7, nan na cire $10. So idan na fara gwada muku withdrawal record, a abun ba abun ba a cewa komai. Akwai withdrawal record da na cire na Bitcoin a wannan wurin wanda ban san a iyakarsu ba saboda suna da yawa withdrawal records din. So kafin nan kuma a yanzu duk yadda kake so, bayan ka yi registration ba za ka taɓa samun komai a cikin Minelab ba har sai ka je ka sai hash. Kamar da kuke gani a nan wurin, ina da hash kusan guda shidda a wannan wurin. A gashi nan wurin kuma yana running. Wannan hash din shine zai rinka running a nan, kuma kana samun Bitcoin. Da Bitcoin ɗinka ya kai 0.001 a nan wurin kacal, so za ka iya kai withdrawal, wanda kuma withdrawal ba wani wahala, yana sauka cikin 20 to 30 minutes za ka samu withdrawal ɗinka. So a ce kai kayi registration na Minelab, ya za ka yi ka sayi abin nan? Za ka danna nan wurin da ina ƙara gaya muku $16 kacal, za ka iya ka rinka samun Bitcoin a koda wani lokaci da $16 kacal, wanda yanzu in ma ka ce za ka siya da naira ne, 16,000 kenan. So gara ka je ka sanya abunka a inda ka san cewa ko da yaushe ka ga dama za ka iya ka stopping contract ka cire. Sannan kuma ko da yaushe kake so za ka ga cewa kana samun BTC, kana cire BTC. Kowa ya san BTC wata rana ka gan shi yayi tsada, wata rana kuma ya faɗi. So in kana so ka sai hash rate, kawai za ka danna a wannan wurin ne, buy hash rate, alal misali kamar haka. Da ka danna buy hash rate, za ka dan bashi lokaci zai buɗe maka. Da yake ni ina amfani da web version, shi yasa yake dan a wani lokacin yake dan maida na baya. So sai na dan sake kuma shiga na sake dannawa. So amma dai kamar yadda kuke gani a yanzu, in kana so ka shi hash rate, kawai za ka danna a nan wurin. Idan ka danna a nan wurin, ga su nan wurin, kawai zai dan buɗe maka kamar haka. Za ka ga cewa suna fara saidawa ne daga 2 hash rate idan zaka siya wato da BTC kenan. Sorry, in zaka siya da TRC20, ga TRC20 nan. Na fi recommending duk wanda zai saya ya siya da TRC20. To kawai da ka zo ka danna nan TRC20, sai ka danna OK. So in kana so ka sai na TRC20, dole sai dai ka fara da hash rate guda biyu, wato $16. Don haka a kimanin BTC kuma za ka ga gashi na karɓa 0.0059440 a USD, a sorry, BTC.
To amma dai $16, $16, 16,000 kenan. Idan dai har kana da chance, wannan shine minimum abin da zaka fara wannan wato Minelab din. Wannan Minelab din insha Allah za ta kawo alkhairi sosai fiye da tunanin mutane. A bari in gwada muku token din su da suka yi free sale, sannan kuma za su yi launching din shi. A bari in shiga Trust Wallet. Sannan kuma akwai Facebook, sorry, akwai Telegram nawa, akwai kuma wato WhatsApp group da muka buɗe na Minelab, saboda kawai mutane ne ciki domin a rinka tattauna akan abin da ya shafi Minelab. Ana tattauna akan abin da ya shafi Minelab, ko da a ce akwai wani abin da ya dan shige mutum, ko abin da kamance, ko kuma kana son wani kai wani tambaya akan ciki, so duka a ciki akwai. So wannan abin nan free sale din su ne da suka yi na token din su, wanda kuma a iya yanzu wannan free sale din ya kare. In kuga nan a total supply din su duka daga gashi nan wurin 1 billion ne, gashi nan token free sale 6 6 6 6 6 6 6 billion, 6 million. A nan kuma a gashi nan total liquidity 29 million gashi nan. So nan 5. So wannan da duka ga sunan information ne. Kuma za ku ga cewa duk in ka ga an yi free sale a wannan wurin, so a wato original free sale ne, ba wai irin fake free sale bane ba. So wannan kenan. In ka ce can ƙasa za ka ga a duka ga yanayin tsare-tsaren free sale ɗinsu. To amma dai sun gama wannan free sale ɗin, yanzu ba shi nake magana ba. Yanzu abin da nake magana, duk wanda ya san cewa yana so ya rinka samun BTC ko kuma ya rinka samun USDT, so ya danganta da a wani irin hash rate ka saya. Minimum abin da zaka siya dai $16. Idan ka ga cewa kana da interest kuma baka fahimci abubuwa sosai, kai tsaye akwai wato WhatsApp group da muka buɗa, zaka iya ka tura request ta wannan WhatsApp group din. Zan aje link din a kasan wannan bidiyon, kuma zan aje link din a cikin under a wato Telegram namu, zaka iya ka samu. A nan wannan kuke gani gashi nan kamar a ce history ne na mutanen da ke cikin group din, da kuma irin yanayin yadda suke addu'a, da kuma irin yanayin yadda za ka ga cewa kowa yana withdrawal, da wanda ke da tambaya zai tambaya, za a bashi ansa cikin lokaci, kowa kuma ga withdrawal din shi yana sauka. Wannan ma duk wasu withdrawal a irin a group ne, ga sunan dai da kuna gani. A nan wurin za ku ga cewa 13 ga watan Oktoba, gashi nan 13 ga watan Oktoba ya cire $22.85. 12 ga watan Oktoba gashi, 11 ga watan Oktoba gashi. Daily withdrawal kowace rana ana cire nan $22, nan 20, nan $22, nan ma gashi nan $22, nan ma $22. So wannan ya danganta da yanayin hash rate din da ya siya. Shi a hash rate din da ya siya a kullum yana bashi $22.85, kuma haka zai ci gaba da samun $22.85 har sai iya lokacin da wannan abun ya kai shekara ɗaya. Da kuma abun ɗin shi ya kai shekara ɗaya, shikenan za su tsaida shi, ba zai ƙara samu ba, sai dai idan ya sake sayan wani hash rate ɗin sai kuma ya ci gaba da samu. So don haka idan dai kasancewa kana so ka rinka samun a wato BTC, gaskiya Minelab ita ce abin da ya kamata yanzu ka je ka buɗa, ka registration, ka depositing. Link ɗin registration zaka same shi a ƙasan bidiyon nan, sannan kuma zaka same shi a cikin Telegram channel namu, wanda insha Allah a ko withdrawal zaka yi duka abu ne mai sauƙi. Kana taɓa nan wurin kawai zai kai ka wurin wallet ɗinka, ka danna withdrawal, zaka ga cikin lokaci kankani za ka ga cewa ya sauka. So ni ma dai nan wurin gashi nan recent a wato withdrawals ina ne, 9 ga wata na cire 15, a 2 ga wata na cire 100 da wani abu, 2 ga wata na ƙara siyan hash rate a nan, nan kuma 30 ga wata. So ga nan dai, wanda kuma a ko yanzu nawa da ke gare ni ya isa cirewa, ina da kusan a kimanin $7.27. So ban yi komai ba, ba aikin da na yi, ba komai, kawai dai na je na yi depositing ne, na sai hash rate. A ina da 6 hash rate, wanda kuma gashi nan wurin yanzu har na samu 7 point something dollars. So idan ka duba gani radda ne withdrawal, last withdrawal dina gashi nan 9 ga wata, yau kuma muna on 14, kaga cikin kwana kenan in ce 4 na sake samun kuma wato na sake samun kenan a sorry, cikin kwana 5 na sake samun $7. So yanzu duk dala ɗaya tana kan 1,000. Je ka a ce cikin kwana 5 na samu 7,000 kenan. So kaga Minelab a miner ce mai kyau. Don haka duk wanda ke so ya registration ko ya amfani da ita, akwai link na a kasan wannan bidiyon, sannan kuma akwai link din a cikin Telegram channel namu. Kai tsaye shi ma zaka samu link din Telegram channel namu a kasan wannan bidiyon, wanda zai iya baka damar ka shiga domin kai ma ka amfana da wannan Minelab din. A sannan kuma wanda suka je suka registration ga sunan wurin da yawa, har wajen mutum 200 da wani abu, amma kuma ga sunan duk kun kasa ku je ku yi depositing. So gaskiya ni ban ga amfanin abin da zaka zo. Tun farkon bidiyo da ne na yi introducing na wannan Minelab din, na ga cewa Minelab kuma abu ne na kuɗi.
Kuɗi za ka sanya kafin ka yi. So ya kamata a ce idan mutum ya san cewa shi ba zai iya sanyawa ba, ya fi son da ya samu na free, to ya kamata sai ka yi haƙuri, kada ma ka registration kwata-kwata, ka bari in aka samu na free aka sanya maka, sai ka je sai ka registration sai ka yi. So kun gani, ya kamata a ce cikin mutanen nan a ce akwai koda mutum 100 ko kuma mutum sama da haka nan suna registration, saboda kowa za a ƙari baki ɗaya. Don haka muke kawo bidiyo, kuma don haka muke tsaya mai bayani dalla-dalla. So insha Allahu, a duk wanda yake da buƙatar ya join Minelab kuma ya je deposit na Minelab, akwai a wato WhatsApp group a kasan wannan bidiyon, ka duba kan description. Sannan kuma akwai shi a cikin Telegram channel namu. Duka zaka iya ka shiga Telegram channel namu ka samu link din. Idan ma duka dai bai maka ba, so za mu aje number waya wanda zaka iya ka ɗauki wannan number waya kai magana ta WhatsApp. Idan kai magana ta WhatsApp, za mu yi adding ɗinka a cikin group din, sannan kuma za mu ƙara maka bayani yadda zaka je kai registration da yadda zaka yi depositing, kai activating miner ɗinka ta fara aiki. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, amin.